Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayinka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jalilu unasin Mustafa min ajallihim. Jalilu unasin Mustafa min ajallihim. Atahum bi ilmil wayi nafayan li jahalihim. Atahum bi ilmil wayi nafayan li jahalihim. Falamma bada li annahu aslu fadlihim. Falamma bada li annahu aslu fadlihim. Qasastu bimadihi sayyidan nasi kullihim. Qasastu bimadihi sayyidan nasi kullihim. Asa rawati yawmal qiyamati tufrahu. Asa rawati yawmal qiyamati tufrahu. Sala qalbu man yaslu wa qalbi ma sala. Sala qalbu man yaslu wa qalbi ma sala. Wa an kulli shay'in ma kala hubbuhu khala. Wa an kulli shay'in ma kala hubbuhu khala. Ya'izzu alaina an nuqima wa tarhala. Ya'izzu alaina an nuqima wa tarhala. Kifaful madaya na wahu tasimul fala. Kifaful madaya na hawahu tasimul fala. Walaysa laha illa al-aqiqa munawwaku. Walaysa laha illa al-aqiqa munawwaku. Ala kulli sabbin, yau afwan, yau uku zami. Yau shine cikon na ƙarshe. Ala kulli sabbin an yamuta bi wajdihi. Ala kulli sabbin an yamuta bi wajdihi. Nuzu'an ila qabarir rasuli wa qasdihi. Nuzu'an ila qabarir rasuli wa qasdihi. Dahatnil layali bidawahi li faqdihi. Dahatnil layali bidawahi li faqdihi. Khabartu zamani wal makana bi bu'dihi. Kabartu zamani wal makana bi bu'dihi. Fa yawmi ya'amun fihi washbru farsaku. Fa yawmi ya'amun fihi washbru farsaku. Jalilu unasin Mustafa min ajallihim. Atahum bi ilmi alwayi nafayan li jahalihim. Falamma bada li annahu aslu fadlihim. Khasastu bimadihi sayyidan nasi kullihim. Asaru ati yawmal qiyamati tufrahu. Sala qalbu man yaslu wa qalbi ma sala. Wa an kulli shay'in ma kala hubbahu khala. Ya'izzu alaina an nuqima wa tarhala. Kifaful madaya nahwahu tasimul fala. Wa laysa laha illa al-aqiqa munawwaku. Ala kulli sabbin an yamuta biwajdihi. Nuzu'an ila qabarir rasuli wa qasdihi. Dahatnil layali bidawahi li faqdihi. Khabartu zamani wal makana bibudihi. Fa yawmi ya amun fihi wa shubru farsaku. Bismillah. Jalilu unasin mustafa min ajallihim.
جليل أناس مصطفى من أجلهم.
Jalilu unasin mustafa min ajallihim.
جليل أناس مصطفى من أجلهم.
Atahum bi ilmil wahyi nafiyan li jahalihim.
أتاهم بعلم الوحي نفيا لجهلهم.
Atahum bi ilmil wahyi nafiyan li jahalihim.
أتاهم بعلم الوحي نفيا لجهلهم.
فلما بدا لي أنه أصل فضلهم.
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 خصصت بمده سيد الناس كلهم. عسى روعتي يوم القيامة تفرخ.
خصصت بمدحه
سيد الناس كلهم.
عسى روعتي يوم القيامة تفرح.
كسست بمده سيد الناس كلهم. عسى روعتي يوم القيامة تفرخ.
خصصت بمدحه سيد الناس كلهم. عسى روعتي يوم القيامة تفرح.
سلا قلب من يسلو وقلبي ما سلا.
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 وعن كل شيء ما كلاه به خلا.
وعن كل شيء ما كلاه فهو كلا.
وعن كل شيء ما كلاه به خلا.
وعن كل شيء ما كلاه فهو كلا.
يئز علينا أن نقيم وترحلا.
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 كفاف المدايا نحوه تسم الفلا. وليس لها إلا الأكيق منوخ.
كفاف المدايا نحوه
تسم الفلا. وليس لها إلا الأكيق منوخ. كفاف المدايا نحوه تسم الفلا. وليس لها إلا الأكيق منوخ.
كفاف المدايا نحوه تسم الفلا. وليس لها إلا العتيق منوه.
على كل سب أن يموت بوجده.
على كل سب أن يموت بوجهه.
على كل سب أن يموت بوجده.
على كل سب أن يموت بوجهه.
نزوعا إلى قبر الرسول وقصده.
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 دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
خبرت زماني والمكان ببعده. فيومي عام فيه وشبر فرسخ.
خبرت زماني والمكان ببعده.
فيومي عام فيه وشبر فرسخ. خبرت زماني والمكان ببعده. فيومي عام فيه وشبر فرسخ.
خبرت زماني
والمكان ببعده. فيومي عام فيه وشبر فرسخ. جليل أناس مصطفى من أجلهم.
جليل أناس مصطفى من أجلهم.
أتاهم بعلم الوحي نفيا لجالهم.
أتاهم بعلم الوحي نفيا لجالهم.
فلما بدا لي أنه أصل فضلهم.
فلما بدا لي أنه أصل فضلهم.
خصصت بمده سيد الناس كلهم. عسى روعتي يوم القيامة تفرخ.
خصصت بمدحه
سيد الناس كلهم.
عسى روعتي يوم القيامة تفرق. سلا قلب من يسلو وقلبي ما سلا.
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 وعن كل شيء ما كلا حبه كلا.
وعن كل شيء ما خلاه فهو خلا.
وعن كل شيء ما كلا حبه كلا.
وعن كل شيء ما خلاه فهو خلا.
يئز علينا أن نقيم وترحلا.
يعز علينا أن نقيم وترحلا.
كفاف المدايا ناوه تسم الفلا، فليس لها إلا الأكيك منوخ.
كفاف المدايا
نحوه تسم الفلا، وليس لها إلا الأكيك منوخ. على كل سب أن يموت بوجده.
على كل سب أن يموت بوجهه.
نزوعا إلى قبر الرسول وقصده.
نزوعا إلى قبر الرسول وقصده.
دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
خبرت زماني والمكان ببعده، فيومي عام فيه وشبر فرسخ.
خبرت
زماني والمكان ببعده، فيومي عام فيه وشبر فرسخ. To a amsa. جليل أناس مصطفى من أجلهم.
أتاه بعلم الوحي نفيا لجهلهم.
فلما بدا لي أنه أصل فضلهم.
قصصت بمدح
سيد الناس كلهم. عسى روعتي يوم القيامة تفرخ. سلا قلب من يسلو وقلبي ما سلا.
وعن كل
شيء ما كلاه بهوك. يعز علينا أن نقيم وترحلا.
كفاف المدايا
بايانا وهو تسم الفلا، وليس لها إلا العقيق منوخ. على كل سب أن يموت بوجده.
نزوعا إلى قبر الرسول وقصده.
دهتني الليالي بالدواهي لفقده.
خبرت
زماني والمكان ببعده، فيومي عام فيه وشبر بسم الله.
فرسخ. ناس مصطفى من أجلهم. أتاه بعلم الوحي نفيا لجهلهم. فلما بدا لي أنه أصل فضلهم. قصصت بمدح سيد الناس كلهم. عسى روعتي يوم القيامة تفرخ. سلا قلب من يسلو وقلبي ما سلا. وعن كل شيء ما خلاه فهو خلا. يعز علينا أن نقيم وترحلا. كفاف المدايا وقسم البلا، وليس لها إلا الحقيقة منه. أن يموت بوجهه. نزوعا إلى قبر الرسول وقصده. دعتني الليالي بالدواء لفقده. خبرت زماني والمكان
ببعده، فيومي عام فيه وشبر فرسخ. Jalilu unasin, mafi girman bayi, mafi girma a cikin mutane, musudafan kuma zaɓaɓɓe, min ajallihim, daga cikin shugabanninsu. Shi zaɓaɓɓe ne daga cikin shugabanni, ba zaɓaɓɓe ba ne daga cikin gama gari. Yana cewa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Jalilu unasin mustafan min khiyarihim.
Mafi girma a cikin mutane, kuma zaɓaɓɓe daga cikin jagororinsu. Atahum, shi ya zo wa mutane bi ilmil wahayi, da ilimin wahayi, na fiyan li jahalihim, don ya kore jahilcinsu. Iliminsa ba gwaji ba ne, iliminsa wahayi ne. Duk wani ilimi da ake takama da shi na zamani gwaji ne, tajriba ce, amma shi nasa ba tajriba ba ce, wahayi ne nasa. Haka yake, iliminsa ba ƙila wa ƙala ba ne. Amma duk ilimi in ba na manzan Allah ba ne alayhi salatu wassalam, ba ilimi ba ne. Shi sa malaman addini ba su da gefe. Ilimin addini wanda Allah ya bashi ya fi ƙarfin a gwada shi da wanda ya ilimin zamani, saboda shi ilimin addini akwai hasken annabta a cikinsa. Duk wanda Allah ya bashi ilimin addini yana da wannan hasken, ya ɗosana, ya samu ƙabasatun min ƙabasatin nubuwa. Amma duk wanda ya yi wani ilimi daban, gwaje-gwaje ne, a can ya koya. Addinin musulunci wanda Allah ya bashi iliminsa ba shi da wani ɓangare da za a ce iya abu kaza kaɗai zai sa baki banda abu kaza. Yanzu misali, lauya yana sa baki a ilimin likitanci? Likita yana sa baki a harkar tsaro? Aga kowa iya inda ya karanta kenan. Amma malami na addinin musulunci, in dai ya amsa sunan malami, ya san likitanci, domin ilimin wahayi ne, kuma ya karanta ya fahimce shi. Ya san harkar tsaro, domin a ƙur'ani akwai wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, akwai harkar tsaro a ciki. Ilimin wahayi ya san tsaro, sannan ya san ilimin shari'a da ƙa'idojin doka. Mai ilimin addini ya san wannan. Yasa in an ce ga mai ilimin addini, shi ba shi da gefe, sai dai in ba ilimin ne da shi ba. Me ya ba da wannan sirrin, wannan hasken na annabta? Ilimin na wahayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce malamai ne magadan annabawa. Ya ce ba su gaji kuɗi ko wani abu ba, abin da suka gada ce shine ilimi. Da haka su ba su da gefe. Amma ga daga inda sirrin yake. Shi yasa wanda yake karance-karance, misali mutum ya ɗau Ibnu Nafisin Alƙarashi, rubuce-rubucensa akan kiwon lafiya, a sanda ya fara rubutun cewa yayi wannan littafin nawa idan zai daina amfani nan da shekara 10,000 ba zan rubuta shi ba. Nan da shekara 10,000 zai tsaya ba zan rubuta shi ba. Ya ce wannan rubutun wallahi in dai ilimi ake takama sai ya tokare tashin alkiyama. Ibn Nafisin Alƙarashi har yau duk ilimin likita sai dai yayi bandan bandan a iya abin da ya iya yi, amma bai isa iya ƙure abin da Ibn Nafisin ya rubuta ba. Haka Imamu Gazali, haka Ibn Qayyim al-Jawziyya, manya-manyan malaman nan na musulunci, saboda ilimin nasu yana da alaƙa da hasken wannan annabtar. Yanzu ɗau Al'arabu Sudani, Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, sai ka rasa ina ya fi ƙwarewa. Duk wani fage ya shiga ya ƙure shi, duk wani fage da ake takama da shi. In yana magana sai ka ɗauka a iya wannan layin kaɗai ya ƙware. Ba wani abu ba ne, sirrin wannan hasken na annabta ne. To ya shi ya zo da wannan ilimin na wahayi don ya kore wa duniya jahilci. Da haka mai ilimin addini ya fi ƙarfin wani ya mai gani gani. Falamma badali, Mala ya ce lokacin da ta bayyana gare ni annahu aslu fadlihim, annabi ne asalin falalar kowa, to kasastu bi madihi, sai na keɓance yabona mutum ɗaya zan yi wa, shine wa? Ya ce sayyidan nasi kullihim, shugaban mutane duka. Sai na ɗauko yabona gaba ɗaya na keɓanci yabona da shi.
Yasa bai yabo kowa ba a cikin ishiriniya, manzo Allah kada ya yaba sallallahu alaihi wasallama. Yace shi kaɗai nake banta. Yace ni kuma abin da nake nema asarau a ci yawmal qiyamati tufrahu. Yace ina sa rai ran alƙiyama za a yaye min razanina, shine sakamakon wannan yaban nawa, domin a yaye min razani a filin alƙiyama. Sala qalbu man yasulu, zuciyar mai manta annabi tana mantawa, amma wa qalbiya ma sala, ni zuciyata ba ta manta shi. Ko kuma yana nufin yaban, zuciyar mai manta yabo tana mantawa, amma tawa ba ta mantawa. Dubbin zai iya ɗauka. Ya ce wa an kulli shay'in, komai kala zuciyata ta rabu da shi, ma kala hubbahu, in ban da sansa. Zuciyata ta kaɗa komai daga cikinta, ta maƙale wa san manzan Allah, shine jarinta. Ya ce ya izu alaina, yana nauyayyanmu, muna shiga kunci, an nuƙima, mu zauna a gida, wa tarhala kifaful maɗaya, amma mu ga raƙuma sun ɗau hanya sun tafi Madina, mu kuma ga mu a zaune. Ce wannan abu yana damun mu. Na hawahu, ta tafi inda yake, wato Madina kenan. Tasimul fala, tana keta daji, walaisa laha munawwahu, babu inda za ta sauka illal aqiqa, sai cikin aqiqu wato Madina. To mu kuma yanzu sai mu ga jirgi zai tashi daga airport din Malam Aminu ta Kano, in ya daga ya bar ƙasa ba zai ƙara sauka ba sai a Madina. Mu ga mu a zaune. Shine ta ya izu alaina an nuqima, mu muna zaune, watar hala kifaful madaya na hawa huta simul fala, raƙuma su yi inda yake, wato su tafi Madina, suna keta daji, ba su nufi ko'ina ba sai shi. Ya ce ala kulli sabbin, ya wajaba akan duk masoyin manzan Allah an ya mutu bi wajjihi, ya mutu da soyayyarsa. Kada masoyin annabi ya bari ya mutu babu soyayya annabi a ransa. Ya ce ya wajaba kowa ya mutu da wannan soyayya nuzu'an, sannan kowa ya mutu da shauƙi ila kabarin rasuli, zuwa makwancin shugaban halitta, wa qasdihi, da kuma nufin inda yake. Kowa ya mutu akan yana shauƙi ya haɗu da shi. Ce da hatinin layali, darare suna bani baƙin ciki, iddawahi, da irin musifu kala-kala, duk dare a cikin musiba nake. Amma me yasa? Yace li faqdihi, saboda na rasa shi. Yace kabartu zamani, na gwada zamani na, wal makana, na gwada makanin da nake raye, wato na gwada rayuwata zarfu zamanin da zarfu makanin ɗinta, bi bu'dihi, sai na auna ta da nisan. To ga sakamakon da awon yaban, sai ce fa yaumiya amun, kowace rana a matsayin shekara take a gurina, 24 hours ji nake kamar shekara ce, saboda me? Ban haɗu da manzan Allah ba. Shi yasa kowace rana take da nauyi a gurina. Wa shuburu, kowane ɗani ɗaya, in an ce shuburu shine ɗani ɗaya na ɗan yatsa, mutum ya sa babban ɗan yatsa zuwa dogon ɗan yatsa ya auna, shine shuburu. Ya ce to nisan da yake tsakanina da shugaban halitta, kowane ɗani ɗaya sakamakon da ya fito a gurina farsaku, sai zama farsaki ne. Farsaki shine wato mul 3 kenan. Kowane ɗani ɗaya jinsa nake daidai yake da mul 3. Kowane kwana ɗaya ji nake daidai yake da shekara ɗaya. Saboda me? Saboda rashin haɗuwa da masoyi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sada mu da shi duniya da lahira, amin ya Allah.